Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. Ina fatan kowa sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. So abin da ke faruwa shine update ne abin da ya shafi Pi Network. Idan ba ku manta ba, ranar nan Pi Network sun ba da wasu kwanakai akan cewa kowa ya je ƙoƙari ya je ya cike mainnet checklist, ko kuma idan an baka KYC shi ma ka je kai KYC ko. So ya kare wannan kwanakan akan cewa idan baka je kai ba, za su kwashe Pi ɗinka gaba ɗaya, wa'inda ba su je sun yi wannan abin ba. So su Pi Network, gaskiya Pi Core Team ba macuta bane ba kuma azzalumai bane ba. Sun ga mutane da dama ba su ba, sai suka ƙara kwanakai. Sun ƙara mene? Kwanakai. A cikin kwanakan da suka ƙara, yanzu sauran kwana 10 kamar da kuke gani. Yau muna 3 ga watan Ramadan ko? So kun gani sun ƙara kwanakai, kwanakan da aka ƙara yanzu sauran kwana 10. Abin da yasa na fito in gaya muku dan in sauke wannan nauyin, kila wani bai sani ba. To idan ka san cewa wani ya buɗe Pi Network, ya yi ƙoƙari ya je wannan abin. Ka yi ƙoƙari ka je ka cike wannan abin. Me za ka yi? Ka shiga cikin Pi browser ɗinka, ko kuma ka shiga cikin application ɗinka na mining ɗin Pi Network. In ka shiga, sai ka danna can option can sama, layi layin nan guda uku. Bayan ka danna shi, zai nuna maka Pi browser. Ka shiga ta nan wajen. Idan kuma ba ta nan ba, ka yi download ɗin application na Pi browser. Na san kowa ma yana da shi. A nan ne za mu yi hada-hadar siye siyan kayayyaki. So sai ka shiga wajen. Kana shiga, a ƙasa za ga KYC, sai ka dangwala wajen. Kana dangwala wajen, ka je ka duba. A nan za ka tabbatar da sun baka KYC ko ba su baka ba. In sun baka, kawai ka shiga ka sa ID card ɗinka. Amma kafin kai, ka fara zuwa ka kalla bidiyo yanda ake a YouTube, ka rubuta yadda ake KYC. Kai ko ma me za ka yi, abin da ya shafi mining ko Pi Network, tafi YouTube ka rubuta yadda ake abu kaza. Za ka ga bidiyo duk suna nan, da akwai wanda na yi, akwai wanda mutane suka yi, kasu bidiyo nan da yawa. Kun gane? Sai kuma abu awwa sai man yawa. Sai kuma abu na gaba, ka tabbatar da ka je ka cike mainnet checklist. Idan ka shiga cikin Pi Network ɗinka da kake mining, ka taɓa can sama. In ka taɓa can sama, sai ka duba, za a ga inda aka rubuta mainnet, sai ka dangwala wajen. Kana dangwala wajen, sai a ƙasa za ga na ƙasa mainnet checklist, sai ka shiga wajen. In ka shiga, za ga abubuwa guda na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas. Ina ga da na tara shine acknowledge ko. So wa'annan abubuwan za ka je ka cike su. A na ukun nan, ka manta, na ukun nan suna bada passphrase. Wannan passphrase ɗin, kuɗin ka yana cikin wannan abin. Passphrase ɗin nan, kuɗin ka yana ciki. Idan ka bari wannan abin ya ɓace ko ka nuna ma wani, to za ka wayi gari ka gama mining ka tara, wani ya kwashe maka Pi ɗinka. Yanzu abin da ake ta yi kenan, wasu na wani 'yan sanda, wasu ma hakkoci sun tafi sakamakon Pi ya zama kuɗi, kuma mutane sun wani ka je ka nuna wa wani passphrase ɗinka, zai je kwashe ma. Kun gane? So ka tabbatar da wajen ka yi screenshot, ka ɗauki hoton shi, ka yi copy. Za ka rubuta a gefe a ƙasa da an sama copy, kai copy, sai ka screenshot, sai ka je ka ɓoye a ina? A cikin Gmail ɗinka ko a Google ko a email ka tura wa kanka, kai ko ma ina za ka ɓoye shi. Ka tabbatar kai ya ɓace kuma kar ka nuna ma wani. Sai abu na biyu da nake so in gaya muku, akwai in ka danna mining, akwai talla da ake so ana sa wa mutane. Bayan ka danna mining, za ka an sa ma talla wai akan cewa wai ga airdrop na Pi Network guda 300 da wani abu. So in ka shiga, za su ce maka ka danna ka sa passphrase ɗinka. So kowa ya tambaye ka wannan passphrase ɗin, ka tabbatar da ɓarawo ne. Kowa ne ya ce ma ka sa passphrase. Bari in baku misali. Kama misali, ni ne na ce zan baka kuɗi, ko na ce ma zan baka kuɗi. So da na ce zan baka kuɗi, me ya kamata in tambaye ka? Zan ce kawo account bankin ka ko lamban bankin ka in tura maka da kuɗin. So sai ban tambaye ka bankin ka ba, sai nake tambaye ka ka bani ATM ɗinka da kuma password ɗinka na ATM. Kaga me nake nufi zan yi kenan? Kaga zan ma sata kenan. Ni da nace zan baka kuɗi, kuma ina cewa ka bani katin ka na ATM, kuma sannan ka haɗo min da password ɗin wannan ATM ɗin, kaga zan tafi tare in je in cire ma kuɗi kenan. To abin fa da ake mutane kenan. Amma mutane ma har yanzu sun ƙi su gane ta ina aka ka taɓa ganin Pi Network an je wai an ce wai ka sa wannan ɗinka zaka claim. So mun gama da nan ɓangaren. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Idan kaga an sa ma talla wai ka je ka yi claiming na airdrop Pi Network guda 300, ƙarya ne, ba wanda zai baka malam. In zaka tsaya kai mining ka tsaya kai mining. Banda wannan, akwai saƙon da nake so in gaya mutane. Mutane da dama ba su san cewa yanzu haka an rage samun Pi Network ba, an matse shi. Sakamakon da ana samu da yawa, yanzu an kuma ana samun 0.2 ne ko ake samu ne, wani manta. So bari ba ku misali da yadda za ku gane. Abin da ke faruwa shine, idan yanzu kana da Pi guda 500, a bashi ma a baran guda 200. Idan kana da Pi Network guda 200, so idan fa wancan da zai fara yanzu yana so ya kamo ka ya samu Pi Network yanzu shi kaɗai ba tare da ya gayyaci wani ba, Kuma baya fashin dannawa. So idan kana so ka kamo wannan da yake da Pi guda 200, kai da zaka fara yanzu, wallahi sai ka yi shekara 20, shekara 20 za ka yi kafin ka samu Pi Network guda 250 yanzu haka. Idan kuma Pi guda 500 ne, Pi guda 500 kake so ka samu, sai ka yi shekara nawa? Sai ka yi shekara 40 da wani abu kafin ka samu Pi guda 500. Shekara 40 za ka yi. So don haka shi yasa tun a baya nake ce muku ku zo ku yi wannan abin. Idan ba ku shiga ba yanzu, nan gaba za ku zo ku yi da kun sani. So yanzu an matse shi. So duk wata dama suke matsawa, suke matse shi. Duk wata ana matse shi, ana rage samun shi duk wata. So March ɗin nan idan ya ƙare, ba mu san me zai faru ba. Domin a baya ma za ka san haɗa wata 2, wata 3 ba su matse shi ba. In sun tashi sai su haɗa su matse shi gaba ɗaya. To yanzu magana da ake son matse shi. So March da in ya ƙare, za mu shiga sabon wata ko? So wannan wata idan ya mutu, to wallahi za a ƙara matse shi. Yasa tun baya nake cewa mutum ya zo ya mining. To a haka ma fa in baka yin fashi, in baka fashi, a misali lokacin mining na yi ka shiga ka je ka danna, ka ko ba zai yi ba. Wata lokacin mining zai yi kana kan aiki, baka da lokacin da zaka ɗauko ka danna ka mai da wayarka. Tunda ba ma dai wani wahala ba ne, ka danna ne kamar liking, ka yi liking ka aje wayarka. So idan wannan abin da sa nake muku wannan magana, masu ɗaukar Pi Network suna zuwa suna saida. To wannan saƙon naku ne, ka sani wannan Pi ɗin da Allah ya baka, to ka sani wannan arzikinka ne Allah ya baka. Idan ka ga dama ka riƙe shi ka aje shi, in baka ga dama ba kuma ka je garin gaggawa kana sori ka je ka rabu da shi. Ni kuna bani mamaki, sai ka ce kuɗin cizo ne a jikinka, Pi ɗin cizon ka yake ne da kake sori ka rabu da shi. Da fa baka san ma zai zama kuɗi ba. Da kana yi ne ma ana kashe ma gwiwa, ana cewa kakka yi, kai mahaukaci ne, za a kai ka Dawanau. Wutan za ga wancan malamin ya fito ya ce kakka yi, can za ga wancan mawaƙin ya fito ya ce kakka yi, can za ga wancan ya buɗe da warin bakin shi ma ya ce ayo kaza kaza kakka yi. Duk irin wannan suna kashe ma zuciya, amma duk da haka ka danna zuciyarka kana ta yi, kana ta yi. To yanzu da kaga abin ya zama kuɗi, me ya kamata ka yi? Ya kamata ka riƙe shi, ka riƙe shi gwan gwan gwan. Yanzu haka yanzu Donald Trump ya yi sanarwa gobe idan Allah ya kai mu night da daddare akwai meeting da za su yi, akwai babban meeting da za yi a ƙasar America abin da ya shafi harkar crypto industry. So Allah ya sa mu ji alkhairi. Dan haka dama kwanakin baya na gaya muku na ce ku je ku sai XRP. So yanzu haka yana ɗaya daga cikin kwasa-kwasan da aka fitar da su a America, da wanne ne ma ɗaya ma, da Solana da kuma ADA. So dama na ga kwanakin baya na ga suna zagi na wai kaza kaza, na sa mutane sun sai ƙarya. Kai ne makareci, ni ba makareci ba ne. Duk abin da zan zo in gaya muku ba ina zuwa in faɗa da molan kai ba ne ba. In na faɗa ba na ce kakka yarda da shi, je kai bincike tukunna, ba wai ka zo ka yi zagi ba. Ko da ke in ka ga mutum yana zagi, da mutum ya taso ya ga babansa yana zagin mamansa, to a nan ya koya. In dai kaga mutum bai da wani aiki sai je bidiyon wannan account din wannan comment ya je ya zagi, ya je can wancan account din wancan matar ya zage ta, ya ce mata karuwa, ya zo nan ka faɗi magana ya ce ƙarya kake, gutsun uwarka, ya koma can. To duk wanda ka gan shi na irin wannan abin ko idan ka bibiya, babansa bai da wani aiki sai zagin mamansa, a nan ya koya. Babansa ya zo ya ci kwalan mamansa ya ta dukanta, dan gutsun uwarki, yana ci kutumar ubanki, haladi mai sai da kaza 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 kaza. So shi ma da ya girma kawai sai yake ya koya abin ya shiga cikin zuciyar shi. To duk wanda ya gani ba mutunci ko zai ringa zagin mutane. In ya ga wannan ya zage wancan, in ya ga wancan ya ce mata karuwa, in ya ga wannan ya zage wannan, in ya ga wannan ya ce ƙarya kake, wani kutumar ubanka. Allah Ubangiji ya sa ku gane. Ka daina yin wannan abin da kake yi in za ka daina. In ka ga mutum ya yi magana, je kai bincike akan abin da mutum ya faɗa, sai ka dawo sai ka mai comment. Ba kawai da kaga abu ba baka san abin da ake magana akai ba, daga ji kawai ka ce ƙarya ne. So wanda yake cikin wannan space ɗin, ka ɗaga hannu ka gode ma Allah. Pi Network, kamar yadda na gaya muku, har yanzu ba mai farashi ba. Idan kunne ya ji gangar jiki yayi, ba a mai farashi ba. Abin da ke hannunka nan idan ka kuskura ka rabu da shi, ba za ka same shi ba kuma. Ba za ka same shi ba kuma kuɗin za ka cinye su. Ba za kuma ka same shi ba. Wallahi baka da kuɗin da za ka sai Pi Network idan ka bari na hannunka ya tafi. Ma gaya ma gaskiya. In za ka je ka aje shi, ka je ka aje shi. Ni nawa ma na kulle shi shekara 3, ba na so a bani ko guda ɗaya. Na kulle shi. Na gaya muku tun kwanakin, tun wancan shekarar na gaya muku ni na kulle nawa, sai nan da shekara 3 zan je in ciro Pi ɗina. So sai kuma na ƙarshe.